To sannunku da ƙoƙari, tun da kun sha shayi kun ƙoshi, ni kuma ina gefe, babu damuwa. Abdulhadi, ni ma na wuce daga nan. A madadin masu sauraro da raguwa abokanan aiki, Baby Nice, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri a karo na uku.
Ta assalamu alaikum rahmatullah.
To, a shirin da ya gabata mun jikin ɗau hanya. Tafiya ta yi tafiya har an samu ƙaruwa, kin fara ɗan rashin lafiya na laulayi. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To kin ga tun ina amarya da yake ba a garin yake aiki ba, a wani garin ne daban yake aiki. To duk sanda yake aikin kwana, saboda baya son mu rabu, tare za mu tafi wannan aiki. Shi na manta ban gaya muku ba. Za mu je mu yi aikin kwana mu dawo da safe, idan aikin yamma yake za mu tafi mu dawo tare. Haka gurin aikinsa. Haka kowa tun ana magana a garin ma dai har aka daina.
Ya zama musu sabo.
Eh, sai ake ganin ma ko mallake shi nayi bini bini, duk inda muka bi muna tare, kaza kaza kaza. To aka gama wannan dai na fara irin laulayin ciki ɗin nan dai. Kin san yanayin laulayi yanda yake, komai na rayuwar mace sai ya canza. To anan naji bana son yin girki, dan ni a lokacin ma kicin ma ko ƙofar kicin din ma ban son zuwa. To ba ma na ma iya cin abincin ma, ballantana na je na dafa. To bai dame shi ba, zai dafa kuma zai tambaye me nake so, zai dafa min ya bani ma na ci. Mutanen gari kuma sai suka fara ɗaukar abin da zafi. Girki ma shi yake min kaza kaza kaza, har mahaifiyarsa dai tun ba ta ɗauka.
Ita ma.
Eh, har ta fara ɗauka dai ta zo ta samu a gaba, ba ne mai girki, sai dai ya je gun mai shayi ya sha shayi, ya siyo mana indomi da safe, ya siyo mana, ya siyo min tuwo, kullum sai ya siyo min tuwon shinkafa. Kullum da safe. To ita abin sai yake bata mata rai, dan me ga kayan abinci a gida Sai dai a siyo min.
ba za ki ba, sai dai a siyo.
To ita ma kin ga a lokacin ma ta ban gudunmawa kafin wannan maganar ta bullo. Kullum daga gidanta za ta ɗauko tuwo a ka duk dare ta kawo min, ko duk rana. Ko da yaushe in dai na waya na ce ina so, yan aike suka ki, za ta ɗauko da kanta ta kawo min. Ta riƙe sosai, sai a surukai ma ake ganin ko ta fi sona. Amma an ma fi ganin ta fi sona tunda ni ƴar ɗan uwanta ce. Haka komai in na ce umma kaza za a min da gudu. Haka za mu je gidansu tare mu wuni. Kullum dai ba ma zama dai, ba mu dan fiye zama ba sosai tunda za mu je gurin aikinsa. To sanda ciki na ya dan fara dan girma, sai na ce to saboda mutane su fara dan ɗebe min kewa da wannan shigowar da ake ana hatsaniya ana wannan, to in fara wa yara karatu mana.
Na'am.
Haka yar islamiyya. Haka wasu ina musu dan karatu, wasu kuma duk da ba turancin ba iya shi kai ba. Abinda na dan tsintsinta, Eh, sai in kwana ma ina karatun littafin turanci in baya nan.
Sama sama wanda kika tsanta.
Haka dan tsintsinta tunda yaran kwatsam sai su mun tambaya.
To shi me yasa baya koya miki? Tunda shi ya iya.
Yana koya mun.
Na gane.
Yana koya min, shi ma zai koya min English, zan koya mai Qur'ani. Haka wani lokaci haka zamu wuni in na mai ƙari na Qur'ani, ni ma kuma sai ya dan tsintsinta min wasu abubuwa na turanci.
Eh, ya dan miƙa miki.
Eh, to daga nan na buɗe makarantar nan kamar wasa. To da wata makarantar magariba a bayan gidan nawa, duk ɗaliban sai suka dawo Sai malamin ma dai ya gaji ya aiko ya ce dan Allah dan Annabi nemi alfarma gun mijina in da makarantar su da koyarwa, na kwashe musu ɗalibai.
Suka dawo nan. Eh. A haɗa,
Haka sai da ya dawo sai nake faɗa masa, sai ya ce kuma hakan ma shawara ce. To amma yin hakan gaskiya ba zai iya bari na mu rinka fita koyarwa ba a gidan ma yaya, duk sanda wani ya shigo ji yake ransa fa yana ɓaci, kawai gaya min ne baya yi saboda baya son ya ganni ko da yaushe cikin aiki.
Baya yi.
Ga yanayin ciki. Sai na ce to shikenan, karatun ne ma baka son a dinga yi sai a haƙura. Sai ya ce a wallahi ki yi. To kin ga dai rayuwa muke mai daɗi, babu wata matsala.
Mai daɗi, Gaskiya rayuwar nan akwai daɗi.
Babu wata matsala da ta shigo ciki. Haka kwatsam muna tsaka da cikin wannan rayuwar. To akwai wasu yara da suke irin kawo min tallan kunu gidana, irin suna tallan kunu ɗin nan, to maƙotana ne. To a 'yan matan, 'yan mata ne guda biyu, to su irin ba sa yawo haka, ba sa shigo min, amma ƙannan su suna shigo min gidana sosai, na san su sosai, su ma wa'annan ɗin dai na san su, kawai dai a waje za mu yi mu'amala da su tunda dai ba gidana in muka za a gaisa, in sun kawo min tallan kunu in siya.
Suna shigowa.
Ita ɗaya ce mai tallan kunun. To kwatsam ranar sai ya zo, ran da rayuwar da ta fara canza mana dai.
To.
Haka da ya zo ya dawo.
Kannan kin haihu?
Eh, a'a, da cikin. Da ya dawo sai yake ta tunani, yayi jugum. To dama in na gan shi a wannan yanayin na san akwai matsala.
To.
Dake shi ba mutum bane mai faɗar shi ma matsalar sa dai kamar ni. Haka sai na takura mai zai gaya min. Sai na ce mai menene kake ta haka, sai yake ce akwai, yana dan jingina kai haka. Kuma sai na fuskanci matsalar ba wai ta damuwa ba ce, kawai dai akwai abin da yake son ya gaya min.
Eh.
Amma kuma kwarjini na mai gaya min sati a haka.
Ya kasa
Sai yayi kamar zai gaya min, sai ya kawo wata hira. Rana kawai na ce kawai dan Allah me yake faruwa ne? Sai ya ce to tunda har na tambaye shi da kaina bari ya gaya min, akwai wata magana da yake so ya gaya, amma dan Allah sai ya fara min irin nasiha. Ki ɗau abin, kin ga yanzu yanayin cikin da kike ciki, in na gaya miki maganan nan za ta iya sa ki damuwa, amma dan Allah ki ɗauka ƙaddaran mu ce a haka. Kaza da kaza da kaza. Sai nake cewa kaga kawai ka fito a mutum ka min bayani. Sai ya ce kin ga duk da na san ke ba mai damuwa ba ce, kina da son jama'a, kuma da kina da kishi da ba za ki bar mata ma barkatai suke shigo miki gida ba. Da kina da haukan kishi. To amma na san halinki, na san abin da zaki, na san wanda ba zaki ba. Sai na ce kaga dan Allah na matsi ka gaya min. Sai ya ce mani to akwai ina wasu yara, sai ya fara kwatanta min su da suke kayan ki tallan kunu, kuma in ban sha kunun gidan nan nasu ba bana jin daɗi, kullum sai na sha.
Kin shawo kishiya ke.
Eh, sai yake ce min a cikin su ina farar, kin san da fara ne da baka? Sai na ce mai eh da fara da baka. To farar me yanayin kiɗin nan? Sai na ce to kawai sai na ji gabana ya faɗi. Kawai sai na addu'a, sai na ji sanyi. Sai yake ce mun wallahi kawai yarinyar nan tana burge ni, kawai na ji ina son ta, kuma da aure kaza da kaza dai haka ya nuna. Kin ga ya gaya min gaskiya har cikin sa.
Eh, Allah
ko to ni kuma ganin ya gaya min gaskiya na a lokacin a zuciyata sai na ɗau alƙawarin in Allah ya yarda muddin ita ce za ta zama matar shi, to ko ba zan taɓa kawo wani sanadiyar wata matsala a tsakaninsa da shi da ita ba. Zan kwantar da hankalina tunda har ya iya gaya min.
Gaskiya.
Sai na ce masa babu komai. Abin shi ma sai ya bashi mamaki, sai na rinka ma ƙarfafa mai gwiwa a lokacin. Na ce ba kuma in matarka ce na isa na hana, ai ban isa na hana ba. Na ce ni dai kawai fata na da kai da kuma abin da nake so kai mun, ka riƙe mana alƙawari. Ka riƙe min alƙawari dan Allah dan Kuma da man ga wancan, sai na ce mai duk rintsi dan girman Allah dan Allah kai mana adalci.
Allah. Kuma da ma kin ga an bashi alƙawari.
Ni dan wannan bani da matsala da ita, tunda yaran gidan suna da hankali, an shaidi mahaifinsu mutum ne, tunda mutumin nan baki ga yanda yake so na ba a unguwan nan. Baban nasu. To da ya gaya min sai ya ce to amma yanzu ban san ta ya zan tunkari yan uwana da magana ba. Na ce kawai ka je ka gaya musu. Na ce maganar aure ba zina ba. Na ce ka je ka gaya musu. Sai ya ce min to shikenan, na san ai kina ƙarfafa min gwiwa, na gode, Allah ubangiji ya kai mu lokacin da zan saka miki.
Ya ji daɗi zai ƙara aure wai.
Allah ubangiji ya kai mu lokacin da zan saka miki kaza kaza. Na ce masa amin. Ya tashi ya je tare ya da maman shi ya gaya musu, sam suka tubure, sam ba su yadda ba.
Su?
Eh, ya ma za a yi tsabar rainin wayo ya ce zai yi aure abin da ko haihuwa ban ba. Ya ce zan yi aure kuma ya raina musu ma hankali ya ce musu na amince. Haka suka ki yadda. Sai wansu yake ce ba za fa ta iya amincewa ko kuma manta halinta ne. Sai uwar take ce a kira min ita. Ta turo yaro. Na shirya na sa hijabi na tafi gidan nasu da ke babu wata tazara da ni.
Lokacin ba ta fara miki wannan abin.
Eh, lokacin duk ba mu fara hakan ba da ita. Da na je sai suke ce min to ga abin da ya zo da shi, sai na ce na sani kuma ni na amince. Ke kika amince, baki da hankali, in ji wansu. Baki da hankali, amma ke da kanki zaki ce mijinki idan ya ce zai yi aure ki amince mai kai tsaye. Sai na ce yaya to me a ciki? Na ce idan ban bar shi yayi ba, tunda a kaina i fara budurwa. Bai irin taba zuwa irin bai irin yawon yan matan nan barkatai ba. Na ce ba ku sani ba, na ce ko lokacin samartakarsa ne
yanzu ya fara, har ya fara.
Sai duk suka saka dariya. Haka suka ce a yarinyar nan kina da abin dariya. Na ce wallahi da gaske. Na ce ku bar shi kawai, kansa a sunkuye kamar baya gurin. Sai ya ɗago ya ce to kun ji ba? Suka mun godiya gaba ɗaya, suka yabe ni sosai. Na tafi gida. To daga nan fa ya fara irin to ba zai je zance ba sai ya fi wata 2 wata ɗaya haka.
A sha ruwan tsuntsaye.
Eh, bai je zance.
Amma ya gaya mata ita yarinya su sun aminta?
Ya gaya wa iyayenta, amma mahaifinta ma gaskiya da ƙyar ya amince, shi ma sai da na yi magana.
Kika ce eh ba
sai da muka yi magana da shi, nace mai wallahi ba kuma, yace wancan ina ganin mutuncin ki ba za a yi haka. Nace wallahi abba babu matsala. Na sani ko rabo ne a tsakaninsu in zo in raba in zo in mutu, nace kawai ku bar shi yayi. Haka suka amince, suka zaunar da ita, suka ja mata kunne sosai a gabana iyayenta. Haka irin in ta min wani abu da ba daidai ba, mahaifinta ya nuna ba zai nuna mata bacin rai haka kaza kaza dai aka dan yi mata nasiha a kaina. Shi ma mijin na duk sanda ije gurin ta zance rabi dai hira ta ce. To sai abin irin ya dan fara damunta. Kin gane? To in ya je zance zai take koyi da wance.
Ta
ki koyi da wance ga abubuwan da take, kuma kin fi kowa sanin halinta a garin nan, kowa faɗar ta ike, to ki koyi da ita, ni ba zan aure ki ki zo ki hau tsinanin gida shi mun wannan ba. To yarinya tun ba ta ɗauke min kai a hanya in muka haɗu ko a cikin mutane haka za ta yi walwala haka, ko ta gani ta ɓuya irin kunyan nan, ai wallahi sai ta daina.
Ta tsaya dar.
Sai ta tsaya ta ƙare min ma kallo, kuma ban isa ta min magana ba.
To tun kan ai aure.
Eh, to ni kuma ban taɓa gaya masa ba. Na ce wata rana zai ji a gari.
Amma ni da bakina ba zan faɗa mai ba. Kai a ga ko na haɗa rigima ne.
Eh, ko kuma daga baya kin canja.
Eh, to kwatsam sai suka tafi boarding school.
Ita yarinya.
Ita yarinyar. To dawo wasu hutu na irin da to kin ga sun tafi boarding, abin ya lafa.
Eh.
Kin gane? To dole kin ga hankali na ma ya na ma hankali na ya kau daga can.
Daga can kin ci gaba da harkokin.
Na ci gaba da harkokina tunda ba waya suke ba. Tana makaranta, sai lokacin visiting da ya haka zan takura mai. Haka in ce ya kamata ka je, ko ba za ka je ba ka sai wani abu a aika mata da shi. Zan ce ka sai wani abu a aika mata da shi, zai ce wai ki wannan wace irin zuciya ce da ke ne. In ce ka siya, ban da kuɗi, in ɗau kuɗi na in bashi. In ce ka yi mata. To kin abin da na manta ban gaya miki ba. Gaskiya tunda na yi aure da shi, a tsakanina da shi babu bashi.
To.
Na kuɗi dai ko? Ba bashi.
Kawai duk wanda yake da shi za a haɗe a yi.
Gaskiya.
In kina da shi ya ci, in yana da shi ki ci.
Musamman nawa ma.
Eh.
Da an fi cin nawa ma, tunda har ga Allah ban fiye cin nasa ba. Tunda ba zan tambaya ya bani ba.
Eh.
Haka.
To ki kuma nakin akwai za a ragargaje shi.
Eh sosai ma. Haka duk wata sana'a an kawo min mu cinye, in kuma kundin bala in yi wata a cinye.
Eh, irin da
To eh ba zan damu ba. To ganin da nake wannan cimar da ike bani. Ga abinci komai a gidansa. To in na ce da bashi a tsakaninmu ma, to da me zan biya shi?
Gaskiya.
To sai na ce to ni babu bashi a tsakanina da kai. Ya ta mun godiya. To a lokacin ma haka zan ɗau kuɗi na ai siyayyar azumi a kai gidansu, siyayyar sallah ba. Da ina sai da ƴan kayan koli, ɗan kunnaye, roba ɗaure ɗaure haka ne na yara, tunda yara suna shigowa gidana.
Komai
To ƴaƴan gidansu sun fi su bakwai ƴan mata haka, ƴan yara ƴan mutsi mutsi. To haka zan haɗa wannan mai roba ɗaure ɗaure, wannan mai ɗan kunna da sarƙa, wannan haka rigijib, kuma in je in ce in ji shi.
Kuma ke kika
Eh, in ce in ji shi, wani san ma bai ma san na aika da shi ba.
Sai daga baya an mai godiya.
Sai dai daga baya iyayenta su mai godiya. Sai zo ya ta mamaki, ya ce kai Allah ibani abin da zan saka miki wance.
Eh.
Iyayensa mamaki, yan uwa kowa ai ta ziga ni. Irin a shigo gidana ɗin nan, ke baki da hankali, ke yanzu kishiya kike wa kaza, ke kin san halin su kuwa ba fasa zama da kishiya. Duk matar da ta duk namijin da ya auri zuri'ar su. In dai yana da mata, ita yarinyar yanda ake gaya min a gari kenan.
Su ɗin? Su eh.
In dai yana da mata to ko wallahi sai ta fita.
To.
To ban taɓa saka hakan a raina wai wata za ta min asiri ko wani zai min asiri ya bi ban, na san ya bi manzon Allah. To amma ban taɓa saka shi a raina wai zai bi ni ba, kuma zuciyata fes take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakan an zuzzuga ni ma ni wani gurin zan katse su in ce babu ruwanku, tsakanina ne da mijina. Dan Allah ku daina min irin wani san har irin laɓa yake yi. Kin gane? Irin ne baki eh kamar ya fita nan ko ba fita ba saboda zai ji me suka ce kuma ni ma ya ji me zan ce.
Sai ya laɓe ji me suke ce. Me za ki ce?
To da Allah ya taimake ni tun da ake abin nan ban taɓa ɗaukar ziga wai in ce kaza.
Ya amma ya aka kika san yana laɓan?
Na taɓa ganin sa ne.
Ya laɓe?
Kuma eh kuma ƙanƙanwar shi ma ta gan shi.
Eh.
Take ce mun wani fa ya fa tsaya yana jin me muke faɗa. Allah ya sa ban ce wani abu ba.
Bai ba saki zance.
Sai da ce mata to shikenan ni ma ran nan na gan shi. Amma ban nuna mai na to tun daga nan da imin wannan bibiyo kuma mun laɓa ba kansa tsaye yake abu ya san ba ɗaukar ziga nake ba. Har faɗa ma yake ce wannan to duk abin da za ku je ku gaya mata ma ba za ta ɗauka ba, ta kuma yadda da ni.
Na gane.
In gaya muku ba ku isa ku shiga tsakaninmu ba, haka dai sai ta ɗan musayar magana da mutane. To bayan na yarinya suka fara tafiya makaranta, to daga nan muna nan garin sai na haihu. Kin ga ciki ya tsufa. Bayan wannan rigingimin da aka yi sai na zo na haihu. Da na zo na haihu a asibitin da ike aiki. To ba a gaya wa iyayena ba har na fara naƙudar ma dai haka, har na haihu ma aka ce kar a faɗa sai na haihu. Dan na haihu kawai a musu waya a ce na haihu.
A ce kin haihu don su fi jin daɗi kawai.
Eh, dan su fi jin daɗi, kar a gaya musu hankalin su ya tashi tunda ni ce farko a gidanmu. Duk da ba ni ce babba ba.
Eh, amma ke aka fara yi wa aure.
Amma ni aka fara yi wa aure. To bayan nan bayan mun dawo Namiji ne.
Me kika haifa amma?
To bayan mun dawo gida tun a asibitin ma haka da na haihu sai aka fito da ɗan da ke na sha wahala sosai don har da an ce ma aiki za a min tun da kan ɗan ƙato ne.
Eh.
Ba lallai in iya haihuwarsa ba.
Tubarkalla.
To hankalinsa duk sai ya tashi, suna waje da shi da maman shi da ƙanwar shi, mu kaɗai sai wata matar babban wan shi. Haka ita ce ta rinka mun komai, kin ga ba dama mahaifiyarsa ta yi mun tun da uwa ce sai ita waccan din. To bayan an fito da ɗa ana munna, likitoci irin an cika a kaina ɗin nan dai har aka samu na haihu. Abokan aikinsa kenan gurin nan ya cika ana jira a fito da ni a fito da ɗa dai a yi munna. Ina ta jin dai hayaniyar abokanansu dai haka kaza kaza sai aka fito da ɗa. Sai uwar ta karɓa ta ranga buɗa. Allah ya raya ka ɗa ku gashi kamar ubansa kaza da kaza da kaza. Sai ta miƙa mai ɗan sai ya noƙe.
Ya ƙi karɓa?
Eh, sai ya ƙi karɓar ɗan, sai ta ce kai me na kunya? Ce a'a umma ni kin sani gaskiya nake faɗa ba kunya ba ce, ba zan karɓe shi ba ne sai wance ta fito. Sai na tabbatar da lafiyarta. Tukunna zan taɓa ɗan nan. Kai kawai sai ni kuma ina jiyo su. Kin gane?
Eh.
Sai kawai ta ce kai Amma ban taɓa ganin ɗa irin wannan ba. Na taɓa ganin uba irin ka. Ana munna mutum ya haihu.
Ya haihu ya ɗauki
Ya ɗau ɗansa, kai ka ce wai ba za ka ɗau ɗa ba sai uwar Ne kuma ina jin ta.
Sai ya jira madam.
Kin gane? Shi ko ya ce ai Allah ka tafarfa ba zai ɗauki ɗa ba. Likita ta ce ka ɗauki ɗanka, matarka tana nan lafiyar ta kalau. Ya ce wallahi sai na fito. Dan ma dai gurin mata ne soye ma shi zai karɓa haihuwar.
To,
Haka. Bayan na fito mun an ce dan zazzagaya saboda a ga yanayin jini na yanda ya kasance, tunda na zubar da jini sosai, na sha wuya. Muka zazzagaya da shi, bai bari kowa mun tafi tare ba, ya riƙe min hannu muka zagaya asibitin nan. Dama mun saba zuwa mu ci soyayyar mu a gaban kowa.
Eh, da an san ku kun bayyana.
Eh, kowa dama da dan ya san mu. Muka gama zagayen mu sannan muka dace to umma ba ni dan.
Sai aka tukunna da ka faɗa.
Sannan ta bashi ɗan dai muka tawo gida. To muna zuwa gida haka sai aka ce sai dama kin san ya san aikin sa. To a nan garin da na haihu a hanya aka tsaya aka sai nama, aka sai lemuka, haka muna Eh, aka ɗan yi na siyayya, sai aka ce min na ci.
Aka dai yar siyayya ta
Sai ya zo samun a gaba, to ba sakewa. Muna zuwa gidan muka tarar gaba ɗaya gida, ashe tun da muka tafi gida ya cika. Ya cika da mutane, ni kin sani ta jama'a. Kowa addu'a yake Allah ya raba ni da cikin nan lafiya. Ina zuwa wallahi kusan kwana kai.
A gida kowa ya cika.
Ana ta zirga zirga haka, kowa yana mummunna.
Malama ta haihu.
Eh, malama kaza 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 kowa. To ana haka kwana ɗaya, kwana biyu, maman nashi duk tana nan da iyayena suka zo. To kuma ba a sai komai ba, daman tun kafin na haihu nake cin mai ana faɗan siyayya a ɗan aji.
Eh, a aji.
Sai ya shi ɗan albashi, kin san su da takama yan albashi. Su ana albashi wuf za su siyayya su kansu tsaye. Sai nake cewa mai in fa ka fa siya, sai yake ce min ke kakki damu. Mu ai babu matsalar kuɗi, ana turo su yanzu ne. Sai na ci mai to shi kuma wani ikon Allah 30 ga wata dot na haihu.
To.
Washe gari aka yi albashi.
To.
Da aka yi albashin nan sai ya zo, to yan uwan nasa duk suna nan, ba maganar sirri. Babu irin in ina da wata damuwa ma na gaya mai tun daga kowa ba.
Duk kowa an cika kuma su sun zo sun kakare a ɗanta.
kowa ana guri Gashi maman nashi ita take kulawa da ni. Ta yi waya ta ce yan uwana kar su damu, za ta kula da ni tun da dai ai dama ita mai kulawa da ni ne, ko ba shi na aura ba za ta iya zuwa ta yi min zaman jego. Haka dai ba mu damu ba, tana kula da ni yanda ya kamata sosai. Ta kula da ni, ta kwana take a tsaye.
Allah sarki.
Haka. To kin ga ba abin da zan ce mata.
Gaskiya.
To daga nan sai ya zo irin ana saura kwana 3 suna. A ranar da aka yi albashin washe garin kawai sai ya zo sai ya zaunar da ni. Da ya zaunar sai ya kira ni kai sai ya ce umma ke ma zo. Sai muka shiga bedroom ɗina. Na zauna a ƙasa tana gefen gado yana kan bedside ɗina. Sai yake cewa sai ya ɗauko biro da takarda sai ya miƙo min. Sai ya ce ina son ki rubuta duk abin umma ta gaya miki, duk abin da take buƙata daga kan kayan da za ta sa na suna da hidimar da za ta yi na suna, abinci da sauransu, duk ta faɗa miki ki rubuta, ta buƙatar kenan. Duk ta faɗa min. Kin ga fefan nan sai da na cika ta na ɗan juyo baya.
Ita umma.
Eh, ni da duk abin da ta faɗa zan rubuta. Sai ya ce to saura ni. Ni ma duk abin da zan buƙata, au jariri. Duk abin da jariri zai buƙata tunda ba a siyo kuma ba jiya aka haihu wannan duk rubuta. Na rubuta setin bawuna, irin abin shanyan nan. Abubuwan da kake gani a gidan wasu kai ma in ka je barka. Duk na rubuta katifa, kayan fitar suna kala biyu irin masu tsada, sai na saka irin marasa tsadan nan da ake na anga. Sai na saka ko guda uku ne, na sa safa, na saka su panties haka, pampers, komai sai na ɗan rubuta na yaron shi ma nayi kamar rabin fefa. Kin fahimta? Sai ya ce to saura naki. Sai ni ma na rubuta. To ni kuma da yake kin ga ina da kayan lefe. Duk da haka dai ba su kare ba, duk da na yi almazazzarancin su, amma akwai raguwa. Kina ji? Amma duk da haka tunda dama ibani kuma daga ga mahaifiyar shi a gurin, ba dama in dan canza mai shawara in ma taimakon sa ne ni yayi. Kawai sai na ce, sai na rubuta, sai na saka les ɗaya, atamfa ɗaya, shadda guda ɗaya. Sai na saka mayafi, kin ga kala uku kenan. Sai na saka takalmi da mayafi da jaka, kayan kwalliya ɗan relaxer wanda dai ban da su a akwatina, sai na ɗan tsitsinta. Bai su dai abu 10 ne na rubuta a kaina ba. Sai na rubuta kai. Sai ya karɓi takarda, sai ya ce to ni fa, sai aka yi dariya, sai ta kyalkyale da dariya, ta ce to ai kwa dole kai ma kan a rubuta maka wannan bajinta haka. Aka kyalkyale da dariya, ashe yan falon ma duk suna jin mu ana ta dariya.
To
haka to sai na rubuta masa, na ce a to kai ai shadda ta ishe ka kala ɗaya dai ka saka. A je dai a yi wannan umma da ta kin so kanki dai wa aka yi dariya. Sai na ce to a sa maka kala biyu, takalmi da wannan da wannan kaza kaza. Sai ya karɓi takarda ya ce to mun tafi, mun fita. Suka fita da abokanansa suna shewa. Bayan sun fita sai ta biye shi. Kin gane? To ni kuma har ga Allah ban kawo komai ba a cikin zuciyata.
Bin nan nashi da tai. Na yi tunanin ko gida ta je ta dawo ko kuma hanyar zaure za ta je, tunda a can baya muke girki, ta je ta gano wani abu.
Eh.
To bayan ta bi shi kawai sai suka dawo daga siyayyan nan, kayan ɗa yaro gashi nan rigijib, kayan roba bahun, sai kaya irin yan angan nan aka siyo guda huɗu, sai setun fauda haka na mayukan nan na jarirai haka. To amma ba a siyo mai kayan fitar sunan ba ko ƙwaya ɗaya.
Suna ba. Wannan dai lissafi dai da aka yi ya canja.
Eh, ba kayan sanyi kuma ko ƙwaya ɗaya. Kai ni kuma sai aka siyo min man shampo guda ɗaya, sai aka siyo min jagira.
Jagira?
Eh, jagira ƙwaya ɗaya, sai aka siyo min jambaki panties guda biyu.
To. Eh.
Ni ma su kenan. Ita kuma ga siyayya Eh, shi kenan.
Kawai kaya guda ɗaya da aka siyo miki? Shadda ko atamfa?
Ba ɗaya.
Ko wa'incan?
Eh, ita kuma ga siyayyar ta nan rigijib, ga kayan abinci na ana ta shigowa da su, ga wannan da ta ce ita kuɗin ma take so dama a lokacin sai ya bata. Kai, ni kuma da ika kayan sai ikira ni, sai ikira ta again.
To.
Ya ce mana ga kaya, sai ce ga na yaro, na dinka munna. Ana miƙo min na buɗe na gani. To ba abin na yi musu ko na wannan ba, ban iya ba. Kawai sai na sa kuka, na ce yanzu wannan ne kayan nawa? Sai ya ce eh mana shine, ko bai miki ba? Sai na ce ya min Allah isaka da alkhairi.
To, ma sauraro, mu ma Allah ya saka da alkhairi. Duba da yanayin lokaci haka za mu gurgura in baku da waɗancan na can haka da haka abokan aiki ke da dogare ku sai an jima.